Bahaushe da tashar ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Fadar shugaban ƙasa ta mayarwa da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi martani kan sukar da ya yi wa shugaban ƙasa Bola Tinubu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya buƙaci matasan Najeriya da su shiga a dinga damawa da su a harkokin siyasa a ƙasar. Sojoji sun samu nasarar kuɓutar da wasu matafiya da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. 'Yan sanda a jihar Gombe sun tabbatar da mutuwar mutane biyar yayin da wasu suka jikkata a sanadiyyar wutar lantarki a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 19 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa ta mayar da martani ga ministan sufuri Rotimi Amaechi bisa kalaman suka da ya yi wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan sadarwa Daniel Bwala ne ya yi martanin a hirarsa da jaridar Punch. Bwala ya ce wato Amaechi ya yi kalaman ne bisa rashin haƙuri da kuma son mulki maimakon damuwa da halin da 'yan ƙasa ke ciki. Yana mai cewa ko kaɗan Amaechi bai damu da halin da 'yan Najeriya ke ciki ba. A kalaman da tsohon ministan ya yi, wato ya ce ya zama wajibi a ƙalubalanci gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu, sannan kuma daga ƙarshe a ɗauki matakin cire shi daga kan karagar mulkin ƙasar matuƙar Najeriya na buƙatar fita daga cikin halin tattalin arziki da take ciki. Sannan kuma Amaechi ya ce kafa sabuwar haɗakar 'yan adawa na da nufin ceto ƙasar nan daga cikin halin da take ciki. To sai dai Bwala ya yi fatali da kalaman na Amaechi, yana mai cewa rashin gaskiya da son kai ne ya sa Amaechi yin kalaman. Bwala ya kuma zarge shi da amfani da ƙalubalen ƙasa domin cimma muradan ƙasa na siyasa, wato muradan kansa na siyasa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana damuwarta matuƙa kan rikicin da ke ƙara ƙamari a tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Isra'ila, inda ta yi Allah wadai da harin farko da Isra'ila ta kai kan Iran wanda ya jefa yankin Gabas ta Tsakiya a cikin rikici mai hatsari. Najeriya ta yi kira da a dakatar da harin tare da kira ga ɓangarorin biyu da su nuna juriya da haƙuri don kare zaman lafiya a yankin da ma duniya baki ɗaya. Ta bayyana cewa ci gaba da mayar da martani tsakanin ƙasashen biyu zai ci gaba da barazana ga rayukan fararen hula da kuma ƙara tayar da hankulan duniya, ciki har da taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro. A cikin wata sanarwa da kakakin ma'aikatar harkokin wajen Najeriya Kemi B. Emomotimi Ibampa ya fitar daga birnin tarayya Abuja a ranar Asabar, ya ce Najeriya ta bayyana cewa tana tsaye tsayin daka kan bin ƙa'idojin zaman lafiya da amfani da hanyar diflomasiyya wajen magance wannan rikici. Najeriya ta yi kira ga ƙasashen biyu da su zaɓi tattaunawa maimakon faɗa, haka kuma nuna wato sannan kuma sun yi kira ga al'ummar duniya, musamman Kwamitin Sulhu na Majalisar Duniya, da su ƙara matsa lamba domin ganin an samu sauƙin lamarin da kuma samar da yanayi na shawarwari masu amfani. Sanarwar ta kuma jaddada cewa yaƙi ba zai iya maye gurbin sulhu ba, sannan mafita mai ɗorewa tana cikin tattaunawa, mutunta juna da bin dokokin ƙasa da ƙasa. Najeriya ta ce a shirye take ta goyi bayan duk wani yunƙuri na gaske da zai taimaka wajen rage tashin hankali da tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Wato a nan kuwa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya yi kira ga 'yan Najeriya da su shiga harkokin siyasa a dama da su, don ganin an samar da hanyoyin samar da shugabanci na gari tare da kawo sauye-sauye masu ɗorewa ga al'ummar ƙasa. Osinbajo ya bayyana haka ne a gurin taron tunawa da Daniel Taiwo Odukoya a jiya Asabar. Taron, wanda ya kasance karo na biyu, an gudanar da shi ne a jihar Legas. Tsohon mataimakin ya nuna damuwarsa bisa yadda 'yan ƙasar nan ke yanke tsammani daga siyasa. A cewarsa, duk da munanan suna da siyasa take da shi a yanzu, amma ita kaɗai ce hanya mai kyau ta samun jagoranci na gari a ƙasar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV.
Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla. To madalla. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar kuɓutar da wasu matafiya bakwai da 'yan bindiga suka yi yunƙurin sacewa a jihar Zamfara. Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chad Zagazola Makama ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a jiya Asabar. Makama ya ce 'yan bindigan sun farwa matafiyan ne a lokacin da suke tsare a kan wato da suka tare kan hanyar Ƙauren Namoda zuwa Shinkafi a yankin Moriki da ke cikin ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar 13 ga watan nan na Yuni a kan babban titin Kwanar Boko, inda suka farwa matafiyan. Bayan harin da maharan suka kai wa motocin matafiyan da suka sace, wato sun sace da dama daga cikinsu, inda kuma bayan samun rahoton da jami'an tsaro suka yi suka kutsa kai cikin daji inda suka kuɓutar da bakwai daga cikin mutanen. Mutanen da aka kuɓutar sun haɗa da maza huɗu da mata uku. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta tabbatar da mutuwar mutane biyar yayin da 13 suka jikkata sakamakon kawo wutar lantarki a unguwar Tudun Wadar Fantama a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Buhari Abdullahi ne ya tabbatar da hakan a jiya Asabar ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce lamarin ya faru ne a safiyar Asabar ɗin nan bayan wata taransifoma a yankin ta samu matsala. Sanarwar ta ƙara da cewa daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu ciki har da wani babban basarake Alhaji Muhammad Yusuf Kulani da ke aiki a ma'aikatar ayyuka na jihar, wato na musamman ta jihar, tare da 'ya'yansa da wasu mazauna yankin unguwar. Sannan kuma Alhaji Kulani shine shugaban ƙungiyar ƙwararrun akantoci ta jihar. Kakakin ya ce bayan zuwan jami'an tsaro yankin an kai waɗanda suka jikkata zuwa asibiti, inda a halin yanzu suke samun kulawar jami'an lafiya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bello Yahaya ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan da 'yan uwan waɗanda lamarin ya shafa. Kwamishinan ya ce za su gudanar da cikakken bincike don gano silar tashin wutar da kuma ɗaukar matakin kare afkuwar hakan a nan gaba. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta bayyana cewa akwai yiwuwar samun ambaliyar ruwan sama a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan. Hukumar ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar. NIMET ta bayyana cewa daga cikin jihohin da barazanar ta shafa sun haɗa da jihohin Zamfara, Sokoto, Filato, Yobe, Bauchi, Bayelsa, Nasarawa, Benue, Ogun da Ekiti, Rivers da kuma Delta. Yayin da a halin yanzu jihar Akwa Ibom ce ke fuskantar barazanar. Hukumar ta buƙaci al'umma, musamman mazauna jihohin da aka bayyana, da su yashe magudanan ruwansu domin ganin ruwa ya samu hanyar wucewa domin kaucewa afkuwar ambaliyar. Masu kallon mu duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu ci gaba da hutun ƙarshen mako lafiya.